Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa babbar magana. Dr. Hussaini ya magantu game da Farfesa Isa Ali Pantami, inda ya bayyana cewa wallahi da ku zaɓi Farfesa Isa Ali Pantami gwara ku ci gaba da zaɓen azzaluman shugabannin nan. Inda a ƙarshe ya yi addu'a a kan Farfesa Isa Ali Pantami irin addu'ar da Sheikh Jafar ya yi wa Atiku Abubakar game da shugabancin Najeriya. Inda shi ma Dr. Hussaini ya ce insha Allahu Farfesa Isa Ali Pantami yana son mulki, amma kuma ba zai taɓa yin mulkin ba. Inda ya bayyana haka a yanzu a cikin wannan tsokacin nasa na zazzafan martanin da ya aika Farfesa Isa Ali Pantami bayan da Naja'atu ta maganta akan Farfesa Isa Ali Pantamin da cewar maƙaryaci ne. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne Naja'atu ta fito kai tsaye ta ƙaryata Farfesa Isa Ali Pantami, inda ta bayyana cewa cikakken maƙaryaci ne Farfesa Isa Ali Pantami, wanda wannan maganar tata ta yi matuƙar yamutsa hazo, ko kuma in ce ta yi matuƙar sosawa ɗaliban ilimi rai. Duba da irin furucin nata ya yi tsauri da yawa, inda mutane da dama suke ganin rashin kyautawar maganar tata. Sai kuma ga Dr. Hussaini ya fito da wasu maganganu marasa daɗi wanda sun fi ƙarfin ma a ce za a haɗa su da maganganun da Naja'atu ta yi a kan Farfesa Isa Ali Pantamin. Ma'ana dai a maganganun da Naja'atu idan aka kamanta su da na Dr. Hussaini, to fa Naja'atu bata ce komai ba ma akan Farfesa Isa Ali Pantami, inda yanzu Dr. Hussaini ya fito da wasu abubuwa ya magantu game da Farfesa Isa Ali Pantamin, kuma maganganu masu kaushi game da Farfesan Isa Ali Pantamin kan wannan mulkin da yake nema na gwamnatin Gombe. Inda a yanzu Dr. Hussaini ya magantu sosai game da Farfesa Isa Ali Pantamin, inda a ƙarshe ya mai mummunar addu'a ta cewa in Allah ya yarda Allah zai jarabce shi da son mulki, kuma bai taɓa yin mulkin gwamna a Gombe ba, kamar yadda Dr. Hussaini ya bayyana. Idan ba ku manta ba, irin wannan addu'ar ita ce wacce Sheikh Jafar ya yi wa Atiku Abubakar, wanda har yanzu mutane ke alaƙanta cewar ai wannan addu'ar man Jafar ce take ta cin Atiku Abubakar, shine ya hana shi shugabancin Najeriya. Wanda a yanzu kuma Dr. Hussaini yake gani kamar shi ma idan ya yi wannan addu'a za ta iya karɓuwa, domin ko ya yi kwatankwacin irin ta Sheikh Jafar ɗin game da Farfesa Isa Ali Pantami, inda wasu ke ta masa mummunan martani game da wannan furucin nasa na cewar ai shi ba kamar Sheikh Jafar ba ne, shi da yake mugunta mutane, yake kai su wuta, yake masu abubuwa dai marasa daɗi, ba kamar Sheikh Jafar ba da babu ruwansa da mutane, iyakacin wannan bakinsa ya ishi Allah ya karɓi maganganunsa. Amma shi fa Dr. Hussaini irin kalaman da yake amfani da su, ta ya Allah zai karɓi addu'arsa? Ka dai ji zantuka kala-kala, inda a yanzu za ku ji yadda Dr. Hussaini ya fito ya bayyana ra'ayinsa game da mulkin da Farfesa Isa Ali Pantami yake nema, inda ya mai martani sannan ya ce Allah ba zai taɓa ba shi mulkin ba. Ga kuma abin da ya ce ɗin, ku saurara.
Da ku zaɓi Isa Pantami, wallahi gwara ku ci gaba da zaɓen wa'innan azzaluman 'yan siyasa. Da ku zaɓi Isa Pantami, gwara ku ci gaba da zaɓen 'yan siyasan nan matsafa. Da ku zaɓi Isa Pantami, gwara ku ci gaba da zaɓen wani 'yan siyasan mazunata. Da ku zaɓi Isa Pantami, gwara ku ci gaba da zaɓen wa'innan 'yan siyasan 'yan luwaɗi. Da ku zaɓi Isa Pantami, gwara ku ci gaba da zaɓen waɗannan 'yan siyasan jahilai. Domin shi cutarwa da zai wa addini da sunan addini, gashi ba mutumin kirki ba. Da haka Isa Pantami shigarsa dimokuraɗiyya daidai take da ya shiga ɗariƙar Tijaniya, domin hujjarsa ta shiga wannan dimokuraɗiyya shirka ba ta gaza irin hujjar 'yan ɗariƙu da suke shiga ɗariƙa ba, cewa asali suna da manufa mai kyau, zikiri ne, salatin Annabi da istighfari. To shi ma ya ce ya shiga ne don ya kawo gyara, ya kawo canji daga satar kuɗi da ake. Shi mutum ne mai gaskiya. Ban taɓa ganin mutum mai son kanshi ba. Sannan duk wanda suka kusance shi, na rantsi da Allah za su faɗi gaskiya, mutum ne mara ɗabi'a mai kyau, mara mu'amala mai kyau. Da haka in dai muna raye, insha Allah Isa Pantami ba zai taɓa yin wannan mulkin ba. Muna roƙon Allah ka jarabci Isa Pantami da san mulki kamar yadda yake da masifar san kansa da san mulki. Allah kuma muna so ka hana shi. Da haka ko primary election, insha Allah ba zai ci ba. Shi sa wani rubutu nake cewa gwara ɗan Bilki Kwamanda da Isa Pantami a siyasa. Abinda waɗansu ba su sani ba, kun ga duk da Hajiya Naja'atu ta ce wa Pantami maƙaryaci ko, To wallahi ta fi duk wasu malamai daraja a wajensa da amfani. Babban misali da zan ba da, duk wani mai hankali zai gane. Yanzu idan da a ce Malam Alkasim Hotoro na Kano zai kira lambar Pantami, Hajiya Naja'atu ta kira lambar Pantami at the same time, na rantsi da Allah, ana muta'akkid, ina da yaƙinin sai ya ɗauki lambar Hajiya Naja'atu, bai ɗauki ta Malam Alkasim Hotoro ba. Dalili, shi benefiting ɗinsa yake kalla, me beneficiary nasa, waye zai amfanar da shi. Na daga cikin dalilin da yasa ko ga baya mu'amalanta ahli sunna sosai, ya fi jan ɗan biɗa a jiki. Gane yake su ahli sunna ai nasa ne, tunda shi ahli sunna ne dole ma za su zaɓe shi ko bai musu mu'amala mai kyau ba. Sai yake karya wasu fatawoyi, yake canza fatawoyi, yake wato yin abin da zai burge ɗan biɗa don ya nemi ƙuri'arsu. Da haka ku gane, shi ba ruwansu da addini Pantami, kawai shi muradin kansa yake buƙata. Kuma sannan in za ta ce mishi yau zan dawo tafiyar ka ko tallata ka, na rantsi da Allah muƙami sai wanda ta zaɓa. Kai nan kana nan karan ustazu ka ware fiƙoƙi, wani ma hacca yake wani ba za ta shiga aljanna ba, kaji wai saboda ta ce Pantami maƙaryaci ne. Duk duniya ba wanda ya isa ko ƙarya kai masa ka shiga wutan ba annabi ba. Annabi ne kawai yake da wannan matsayin. To amma kaga sun kai an fata Pantami matsayin annabi saboda dai zalunci da alakanta abin da addini. Da haka ta fi wato duk malaman Najeriya na sunna mahimmanci da kima a wajen Pantami. Kuma in ta ce za ta dawo tafiyarsa, lale marhabin zai karɓe ta. Kuma mukami sai wanda ta zaɓa, zai ji da ita fiye da duk sauran malamai, zai dinga ɗaga wayanta yana communicate da ita fiye da kowa, saboda shi ya san matsayinta. Kuma yanzu ko zage shi ta ma, bai isa shi ya fito ya ce ya tanka mata ba, saboda yana da buƙatan mafarkinsa a ce yau ta dawo tafiyarsa tana tallata shi. Ba ku san wace ce Hajiya Naja'atu ba, ba ma wai shi Pantami ba, ko Tinubu yanzu ta kira, wallahi sai ya ɗaga kiran Naja'atu, bai ɗaga kiran malamai ba. Kuma sannan zai marhaban lale da farin ciki a ce yau Naja'atu ta dawo kan tafiyarsa, zai farin ciki Tinubu, kuma mukami zai bace masa sai wanda ta zaɓa. Don haka ku gane cewa ita siyasar Najeriya akwai tonon asiri da cin mutunci. Matan nan in mutum ne banza ce, tuni da an fito da wasu ayyukan ta. Da haka mu ba a siyasance muke kare ta ba, a'a, zalunci da ake so a alakanta abin da addini. To duk wanda muka za a zalunce shi, to kuma kamar da muke fitowa mu wa mutanen banza nasiha, to mutumin kirki kuma dole mu kare shi, mu tabbatar da adalci. Mu dan kun zage mu ko kun ce mata karuwa ko ni kun zage ni, wallahi duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Kafin ku an yi zagi ba irin abin da ba ba. Wani ya ce ki wai maula nake mata. Ni ya bari kamar da kai yan siyasa.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furucin da Dr. Hussainin ya game da Profesa Isa Ali Pantami da kuma irin goyon bayan da ya na Naja'atu, inda ya bayyana cewa Naja'atu ta fi Profesa Isa Ali Pantami gaskiya, duba da irin furucin da ya yi. Shin me za ku ce akan haka? Kuna gani furucin da Dr. Hussaini ya akan Profesa Isa Ali Pantamin idan ta tabbata, za a dinga cewa shi ma ya yi addu'a irin ta Sheikh Jafar kenan ga Profesa Isa Ali Pantamin? Amma sai dai jama'a da dama ba su goyi bayan maganganun Dr. Hussainin ba. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.